Jama'a, assalamu alaikum, masoya dambe na faɗin duniya. To, yau ga ni ga matashin ɗan dambe wanda duniya ta san shi, ta san kuma yadda yake gabatar da al'amuran shi da suka shafi dambe. Amma ba zan gabatar da shi ba, zai gabatar da kansa daga farko. Za mu iya ka gabatar da kanka ga 'yan dambe, ga masoya dambe na faɗin duniya.
Salamu alaikum jama'a masoyan dambe na faɗin duniya. Masoya na supporters, ina gaida shi da kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku Aljanin Ramadan. Ba'are.
To, Aljanin Ramadan, ga ka Gwagwalada, gashi kana gabatar da dambe. Za a kai shekara nawa da fara dambe?
Gaskiya na kai shekara 3.
Da fara dambe. To, wana ya aka ka tsinci kanka a cikin dambe, sannan kuma wane nasarori ka samu, sannan wane ƙalubale ka tsinci kanka da shi a cikin dambe?
Gaskiya lokacin talla nake yi a gidan dambe. Kawai ta ban sha'awa na fara yi. To daga haka haka Allah ya ɗaukaka ni har na kai matsayin nan. Har na fara bubbuge mutane, ana buge ni, ana bugewa. Ni amma garuruwan da nake yawo ba a taɓa buge ni ba in baccin da na zo Gwagwalada. Sanda na fara dambe ta ba wanda ya taɓa buge ni yadda na zo Gwagwalada. Bahagon biyun Sama'ila ya buge ni, Sana Kwari ya buge ni, sana ni ma dai na bubbuge da dama, waƴansu ma ban sani ba, waƴansu ma manya ne kawai su zo su wuce a haɗa mu dambe in yi in buge su, ban san su ba.
To, amma aƙalla ka yi kisa nawa a harkar damben da kai?
Gaskiya ban sani ba.
Misali a hasashen ka za su iya kai nawa?
Gaskiya sun fi 50. Gaskiya saboda ko da muka je Sokoto duk rana yi ne kisa biyu uku.
To, wani kisa ka taɓa yi wanda ya fi kowanne faranta ma rai?
Gaskiya kisan da na yi ma Bahagon Garkuwar Kurma.
A wane gari ne wannan kisa ya faru?
A Sokoto.
To, wani kisa kuma aka ma wanda ya taɓa ka, wanda ka ji baƙin ciki, ka kasa cin abinci ko ka kasa bacci?
Gaskiya sai wannan wanda kisan da Kwari ya man aka ce kisa ne. Ni dai na san ba kisa ba ne aka ce min kisa ne, har kuka yayi da ni saboda na san ba kisa ba ne aka ce min kisa ne. Dole in ji baƙin ciki abin, har kuka yayi da ni.
So ana yin dambe, sannan kana da iyayen gida a dambe, ba wai shugabancin dambe ba, akwai 'yan dambe da suke yin dambe. Dole akwai waɗanda suke nuna suna ƙaunar ku kuma kuke ƙaunar su, akwai waɗanda kuke tare da su kuma suke kyautata muku. Za mu iya sanin wane ne wanda a cikin manyan 'yan dambe tsakanin kudu, arewa da Guramaɗa wanda ka ɗauke shi a matsayin wani allon rantsuwarka ko wani mai gidanka, wanda idan ya yi nasara ji kake kamar kai ne kai, sannan idan ya yi rashin nasara ji kake kamar kai ne kai rashin nasara?
Gaskiya maye ban faɗa kaftin ministan tsaro, wato Ramadan Garba Ramadan. Gaskiya ne wannan shi ne.
Shi ne wanda kake jin duk wata nasarar shi taka ce?
Gaskiya.
Sannan kuma duk wata faɗuwar shi taka ce. So wana buri kake da shi ka cimma a wannan damben da kake yi, kamar nan da ƙarshen wannan shekara ko zuwa nan da wani lokaci, wane ne kake burin ka ci zarrar shi?
A burin in dai kai ɗan matashi matashi ne, ina so in hau zarra kawai a yi Allah ya ɗaura ni kanka in buge ka, Allah ya ɗaura ni kanka ka buge ni, gaskiya.
To, ba wata zarra da take bakin ka irin wadda ka shirya haka a ranka zaka iya kawo suna ka ce kai burinka wane kake so ka ci zarrar shi ka kama, ko wani abu makamancin haka?
To ai kawai da ta haɗa ni zan yi in Allah da kuma ina sa ran Allah zai ban nasara.
Ko dai tsoro kake ji, kana son kai zarra amma kana so?
Wallahi kai ka san ina da tsoro in ban da shi.
To, wane kira za ka yi wa magoya bayan ka daga ƙarshe?
Ina godiya ga al'ummar jama'a, ina godiya al'ummar jama'a na faɗin duniya. Ina godiya, na gode da kowa da kowa, supporter, Gurmaɗa, Arewa, Kudu, ina godiya. Ni ne naku Aljanin Ramadan.